بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Taujihi da 'yan nasiha kenan zuwa ga alarammomin Alƙur'ani, wa'inda su ne mafi alkhairin mutane a fuskar duniya a ban ƙasa, a wannan iskan mai kaɗawa. Kuma tun da Allah subhanahu wata'ala ya yi wahayin Alƙur'ani ga Sayyidina Rasulullah ila yawmil qiyamati, haka lamarin yake. Mafi alkhairin mutane wa'inda suke rungume da littafin Allah Alƙur'ani. To shine ga ɗan taujihi da 'yan nasiha da ɗan ba da shawarwari zuwa gare su. Allah ya ba mu albarkacinsu. Alhamdulillah, soyayya ta zuwa ga wa'innan manya-manyan halittu a ban ƙasa, wato mahaddata Alƙur'ani, da ƙaunata zuwa gare su da tabarrukinsu da muke nema ya sanya har gashi mun yi majalisi musamman da nasihohi 'yan ƙanƙana, 'yan kalmomi na nasihohi zuwa gare su. To a gurguje dai ba wani abu za mu faɗi gare su baƙo ba, sai dai tambihi da ƙarin tashji'i, ma'ana ƙarfafa gwiwa da yin allura da zaburarsuwa. Watakan abin da ke wakana shine ya wajaba ko ya kamata ga duk waɗanda aka ce yau ga su mahaddata Alƙur'ani ne, gaskiyar zance abu na farko da ya wajaba kansu su jajirce su tsaya tuburan wajen ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa wannan gagarumar baiwa da ya yi ta a gare su, wadda wannan baiwar bai bayar da ita ga waninsu ba in ba irinsu ba. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi baiwar shi ga wani, in dai ba Alƙur'ani ya ba shi ba da aiki da shi, to ka sani ƙasan baiwarka ne, kai ke sama da shi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe ka, ya baka fiyayyen littafinsa da ya yi wahayinsa daga sama, Alƙur'ani mai girma, Alƙur'anil Karim. Ai ƙarshen baiwa kenan. Don haka wannan godiya ta wajaba, ba ya kamata ba ne ba. A yi godiya da harshe, alhamdulillah, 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 sannan a yi ma Allah godiya da gaɓɓai. Ya za a yi godiya da gaɓɓai? Ta hanyar ƙaƙƙara ayyuka, nagartattun ayyuka na kirki dare da rana, a bisa wannan baiwa da Allah ya yi, wadda babu kwatankwacinta balle irinta. Sannan a ƙara gode ma Allah ta hanyar nisantar dukkan abubuwan da ya haramta a cikin wannan littafi mai girma Alƙur'ani, domin a samu ya zama hujja a ranar tashin alƙiyama zuwa aljanna, ba ya zama hujja a wuya a kai ba wanda zai bangazo mutum zuwa jahannama ba, a'adana Allah. Sannan shawara ta gaba shine a yi ƙoƙari a ga an fifita Alƙur'ani akan dukkan nau'in wani ilimi da ke ban ƙasa, akan dukkan wani littafi, irin yadda dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita Alƙur'ani akan kowane irin ilimi, akan kowane irin littafi. Bal hasali in muhimmi ne to daga Alƙur'anin aka fidda shi, in kuma shaiɗanci ke ciki to daga Iblis yake, bai da alaka da Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani yana cewa bismillahir rahmanir rahim, innahu laqur'anun karim. Haƙiƙa shi wallahi abin karantawa ne mai girman gaske a wurin Allah. Sai da Allah ya rantsi ga inna ta tahqiqi, ta tabbata, ta ƙarfafa, innahu haƙiƙa shi, la wallahi qur'anun karim, abin karantawa ne mai girman gaske. Dan haka duk wanda ya riƙe shi saboda Allah, shi ma mai girman gaske ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka kuma dawwama a bisa girmama Alƙur'ani da karanta shi. Da karanta Alƙur'ani ne aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan riƙonsa da musulunci. Haka Alƙur'ani ya faɗi, wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atluwa alƙur'an. Abinda aka umarce ni in zamo cikin musulmai. Sai ga sayyidina Rasulullah ya zama shugaban musulmai na duniya kakab baki ɗaya, bisa martaba wadda Allah ya masa. Sannan wa an atluwa alquran, abin da aka umarce ni na biyu, in dinga tilawa alqur'ani, in riƙe shi kam har zuwa mutuwa. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai ta yi ma Allah ubangijin ka bauta ta hanyar riƙon alqur'anin sa ba na wani lokaci ba, hatta ya'tiyaka al-yaqin, har sai Al-yaqin ay al-maut, sai sanda mutuwa ta zo maka, shikenan hutu ya zo, rahama ta zo, falala ta zo, wahala ta ƙare, kakanika ya ta tsinki. A gani abinda kuma da yawa daga cikin makaranta ba su gane ba, sai ka ga mutum yana riƙe da alƙur'anin shi, alhamdulillah masha Allah, daga Bakara zuwa Nasu zai bugo lahiya lau ya kai abin shi bai kallo, amma ci da zuci sai ya sanya ya ɗan saki layi ya koma yana wasu buge-buge wa'inda kwata-kwata ko kwatan alƙur'ani ba su kai ba. Yaushe ma za a kara su da alƙur'ani? Ai ƙasƙanta ƙur'ani ne ma ka kara su da alƙur'ani. Yana ga wannan hanyar za ta ɓulle da shi, ya ƙi samun walwalar duniya, ana son abin duniya. Kuma ka gade ana nan jiya yau, kai ƙarshen ta ma sai ya yi ribas har gwamma ma wadatar sanda yake riƙe da alƙur'anin akan wadatar da yake tare da ita yanzu. Abin ya yi lo ba irin sanda yake ma riƙe da alƙur'anin. Duk abin da alƙur'ani bai samar da shi ba, akwai abin da zai iya samar da shi? Babu. Man lam yashfihi alquran fala shafahu ahad. In qur'ani bai warkar da kai ba, me zai warkar da kai? To wannan shine abin da aka umarci sayyidina Rasulullah, ya zama musulmi, ya zama cikin musulmai, kuma ya riƙe alqur'ani ya ta tilawa, na tilwal qur'an. Da haka jama'a, a yi ƙoƙari a dinga yawaita tilawar alqur'ani gida da tafiya, ana zaman gida ko ana tafiya. Ta kan haka ne za a samu Allah ya tabbatar da shi a cikin zukata har zuwa haɗuwa da Allah. Kuma wannan shine ƙololuwar rabo wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda ka haddace alƙur'ani baka bar shi ba har ka koma ma Allah, kuma ka tafi da abinka a kanka, a ƙirjinka, a zuciyarka, rabo na ƙarshe kenan. Ranar tashin alkiyama zai maka jan gora tinkis tinkis har gidan rahama, zai zama macecinka. Iqra'ul qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Hadisai rututu sahihai suna nan. Na Allah yake cewa ku riƙe alƙur'ani, ku ta biya shi, kar ku bar shi, kar ku manta shi. In kuka riƙe har mutuwa, zai zo ranar tashin alkiyama yana mai ceton wanda ya riƙe shi. In ka saki ka kama wasu buge-bugen, shi kenan zai sake ka, ba zai kama ka ba ranar alkiyama. Sai dai ka ga ya kama wanda suka kama shi. Ka sake shi to ba ma zai tunkare ka ba. A'adana Allah. Sannan ya kamata ga mahaddata alkur'ani lallai su fidda ma kansu wani tsari sassauƙa mai taushi wanda ba zai addabe su ba, ba zai gundure su ba wajen sauke alkur'ani. A dinga bugowa daga Bakara zuwa Nasi, daga Bakara zuwa Nasi, a je a dawo. Saboda hidindimin rayuwar nan ba sa karewa, ba sa karewa. In ka biye musu ba abin da za ka sai ka lalace. Amma ka fidda ma kanka wani tsari don girmama Allah da littafinsa alkur'ani da girmama baiwar da ya maka. Kullum za ka yi hizib kaza, kullum za ka yi juzu'i kaza, ko ba haka ba? To sai ka ga Allah ya taimake ka. Eh, lahirar ba a batta ba, duniyar ba a batta ba. Amma barin alkur'anin ba zai haifar da samun duniyar ba, ai sai ma ci gaba da taɓewa, don Allah ya yi fushi da mutum. Tsarin da ba za a ƙosa da shi ba, ba zai gundura ba, shi ya kamata dukkan mahaddacin alkur'ani ya fidda ma kansa irin wannan tsarin. Ɗan kima, ɗan masaɗa, domin yau da gobe ta wuce wasa, yau da gobe ta Allah ce. Ɗan adam ajizi ne, wa khuliqal insanu da'ifa. Ɗan adam an halice shi rarrauna, in ya ɗauko da yawa ba zai iya ba. Ta rana haka nan lahiya shi lau, amma ya ji bai karsashin karatun, bai sanyi. Amma idan dama ɗan hiku ne ba, sai ya ga kawai da ya ɗauka minti kaza ko awa ɗaya da minti kaza ko da rabi na zarge, shikenan na wuce wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadithin sa sahihi, yana cewa ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwar ayyuka zuwa ga Allah, ma'ana aikin da Allah ya fi so, adwamuha wa in qalla, wanda za a dawwama, mafi dawwama aiki, wa in qalla, ko mun kankanta shi, inda zaka dawwama ka dore kana shi, to Allah ya fi son shi akan ka kwaso ayyuka rututu manya manya na neman yarda shi ba, amma kafin wani lokaci ka zidda su, ka yi kutufal da su, sun gundure ka, ka gaza. Da haka a cikin littattafai musamman wanda suke nuni zuwa ga falalar riƙo da alkur'ani, an yi bayanin tsare-tsare na saukar alkur'ani iri-iri, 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 sai wanda bawa ya zaɓan makansa. Ba za ka rasa tsarin da zai daidai da irin himmaka ba, da irin Ƙaunarka da Alƙur'ani ba. Ya ƙulun Rasulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ta'ahadu hadha alquran fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha. Ku saba da bibiya da mutsuka Alqur'ani, ku saba da nacin biya shi. Manzo Allah ya ce hakika shine mafi saurin soɓalewa fiye da soɓalewar raƙumi daga dabaibayinsa. Yanzu ka ne mai karasa, kana ma yin wani lokaci ya aka ƙarki, balle ka haɗa ɗan taura biyu, ko ka sa ma kanka shiririta, ko kana wani gane-gane da hange-hange, wane ya take mota yake hawa, ya tsantsara gida, kai ma dai bari ka koma buge-buge. A'a, shi haka Allah ya tsara mishi. Shi ba kai ba ne, kai ba shi ba ne, kowa yanda Allah ya tsara masa rayuwarsa. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kowane abu mun halice shi da kaddara. Da yawa zaka ga mutane ana kiransu alarammomi, mahaddata, amma wallahi a yanzu maganar da ake ba alarammomin ba ne, ba mahaddatan ba ne. Saboda me? A dalilin rashin bibiyar Alkur'ani, ba a bugowa daga Bakara zuwa Nasu, ana zuwa ana dawowa, ana zuwa ana dawowa, an manci hanyoyin yadda suke. Kuma mai barin Alkur'anin bai sanya an tara abin duniyan ba. Ai dama in dai har aka bar shi dan neman abin duniya, to kuma abin duniyan ba zai samu ba, Qur'ani zai kishi. Saboda me? Saboda Alkur'ani ba abun wasa ba ne. Alkur'ani ba abun wasa ba ne. Kuma ranar tashin alkiyama za a yi musu tambaya, ina Alkur'anin da Allah ya ba ku ajiya, yana ina? Wace amsa za a ba Allah subhanahu wataala? Me za a ce masa? To masha Allah, daga cikin tsare-tsare na saukokin Alkur'ani za mu ɗauki fuska biyu, ɗaya ko biyu in dama ta ba da, in kuma lokaci zai ƙure sai mu ɗauki fuska ɗaya don a ƙara ɗora 'yan uwa a kan riƙo da nacin biya Alkur'ani. Daga cikin tsare-tsare sauƙaƙa akwai sauke Alkur'ani a cikin sati guda, cikin kwana 7. Kaga wannan ai ba zai gundura ba, ba zai wahaltar ba, ba zai takura ma'abocin wannan tsari ba. Ka sauke Alkur'ani dai cikin kwana 7. Dama kana mahaddacin shi, ba fata da baki kake ba, mahaddaci ne. Haka cikin daɗin rai za ka yi wannan. To ta yaya mutum zai sauke Alkur'ani a sati ɗaya? In ya ɗauko daga Baƙara, daga Fatiha ya Baƙara, ina zai kwana a yau in yayi? Gobe kuma in ya ɗauka ina zai kwana? To ga yanan sun yi baiti guda don ka ji sauƙin riƙe wannan tsari na sauƙi Alkur'ani a cikin mako ɗaya, cikin sati. Bikirun uqudun yunusun subhana ash-shu'ara'u safatu qafun bana. Bikirun wannan baiti ne. Bikirun ma'ana wannan bikirun ɗin, wai in ka ɗauko karatu daga Baƙara, ba ɗin kawai za ka ɗauka bikirun ma'ana Baƙara, ka ɗauko Baƙara. Uqud ba inda za ka tsaya, ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud, ma'ana ƙarshen suratul Nisa. Rana ta gaban ka ɗauka daga ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud, baka da wurin kwana sai suratu Yunus, ƙarshen Tauba. In ka ɗauki Yunus baka da wurin kwana sai Subhana. In ka ɗauka daga Subhanallazi asra ba inda za ka tsaya sai Shu'ara. In ka ɗauka daga Shu'ara ba inda za ka kwana sai suratul Saffat, sukan kira ta kuma suratul Yaqtin. Daga Safat baka da wurin kwana sai ina? Sai Qaf. Daga suratu Qaf in ka ɗauka sai minal jinnati wan nas. Shine ma'anar bikirun Baqara, uqud ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud, Yunus suratu Yunus, subhana subhanallazi asra, ash-shu'ara suratu Shu'ara, Safat ko Yaqtin, Qaf bana. Wannan bana ɗin cikon zance ne. Yana daga tsare-tsaren saukar Alƙur'ani ga ma'abota Alƙur'ani masu shauƙin su ga suna tare da Alƙur'aninsu har mutuwa, ga wani tsari wanda bai ƙarasa wannan nauyi ba, rabi ne na wannan. Idan wancan ya maka nauyi to ga rabin wannan, idan wancan ya yi nauyi to ga rabin shi ya yake. Amma kafin a ji rabin wancan tsari ko wannan tsari da aka faɗi yanzu, dama ƙofa buɗe take, wanda Allah ya masa baiwa ta lafiya da himma da sauƙin al'amura yana iya sauke Alƙur'ani a cikin ƙasa da sati. In kullum za ka yi sauka ɗaya, biyu, uku kai, babban dai abin da ake buƙata ka dinga fahimtar abin da kake karantawa.
Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Allah ce ba za ku dinga tadabburin alqur'ani ba, ku dinga gane me kuke, ku dinga jin abin da kuke faɗi. Amma karatun har ɗin nan far, Allah subhanahu wataala baya san shi. Warattilil qur'ana tartila, ya rasulullah, ka dinga jera alqur'ani daki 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 daki. Ko ba za ka yi tajwidi ba, to ka dinga jin me kake faɗi. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا haka haka kai kanka sai ka fi jin daɗi, sai ka dinga jin abin na dukanka, amma kana wurwurawa kamar ba alkur'ani ba, mafi darajar littattafan Allah. Ka ɗauki karatu ya yi wani zai rabbakum inna zalzala azim ya ina ba a san haka. Manzo Allah na cewa man lam yataghanna bil qur'an falaysa minna, wanda baya rera alqur'ani baya tare da mu. Kai iyayenka kana kamantawa saboda girman alqur'anin da girman wanda ya kawo shi da girman inda ya fito asalin wajen Maula subhanahu wataala. Kallon wannan ya sanya ka gatanta shi, ka gyara shi, ka yi shi daki daki a tsanaki. Yaya rabin wannan tsari yake? Shine kamar haka: banafsajun tilka wa muhsanatun latajidanna mala'un sadaqatun baiti wa ma ubarri'u ila isra'i tadabbaran iqra ila anbiya'i wa ma ubarri'u ila isra'i tadabbaran iqra ila anbiya'i liqa'ana laula wala tujadilu yasin ilayhi dhariyatu fa'dilu تبارك الناس خذوا بقوة ختامكم مسك مسك أتتكم صفوة. وجماعة wannan baituka su ne rabin wancan tsari na sauka alkur'ani a cikin sati ɗaya. Kenan zai koma cikin sati 2 zaka sauke alkur'ani. In ka ɗauko daga bakara shine ma'anar banafsajun, wannan baɗin zaka ɗauka ana nihin banafsajun bakara. Ba inda zaka kwana sai tilka, ba inda zaka kwana daga tilka sai wal muhsanat, shine wa muhsanatun. Daga wal muhsanatu sai latajidanna, daga latajidanna sai mala'u qala al mala'u, sai sadaqat. Me ake ne da sadaqat cikin suratul tauba? Innama sadaqatu lil fuqara. Sai wa ma ubarri'u, ka tawo har zuwa suratul isra'i. Daga nan tadabbaran iqra ila anbiya'i, sai zuwa suratul anbiya'i. Sai wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, daga nan sai ka zo zuwa wala tujadilu, daga tujadilu sai ka kwana yasin, daga yasin zaka kwana ilaihi raddu ilmu sa'a, daga ilaihi raddu ilmu sa'a sai ka kwana wadhariyat, daga wadhariyat sai ka kwana tabaraka suratul mulk, daga suratul mulki tabaraka sai ka bugu karatu har zuwa minal jinnati wan nas. Khudhu bi quwwa, ku riƙe wannan tsari da ƙarfi. Khitamukum miskun, saukewa ku ga alqur'ani miskun, turaren almiski na aljanna ke tashi. Da ba dan an toshe hancinan ku ba. Atatkum safwa, kuma tsarki sai ku ji ya zo muku, sai ku ji natsuwa ta zo ran ku fari tas da kun sauke alqur'ani. Al'adar sauka ce, duk sanda ka yi ta ranka fari yake. Allah ka ciyar da mu, Allah ka faranta zukatanmu duniya da lahira a dalilin alqur'ani. Sannan ƙarin shawara da ƙarin tsawata, mu daina kallon wane ya taki, ya ƙyanƙyara gida, ya sai mota, ya ƙara sayan wani gidan, ya kaza, ya kaza, ya kaza, har mu raina baiwar da Allah ya yi ga mahaddata alƙur'ani, har mahaddacin alƙur'ani ya wulaƙantar da kanshi, har ya raina wannan baiwar da Allah ya bashi, ya dinga ganin ba komai bace ba, a'a ga mai cin can, da ma kaza aka bashi. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya faɗi a cikin hadithin da Khatibu ya rawaita daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qara alquran, wanda ya karanci alqur'ani, bayan ya karanci alqur'ani, thumma ra'a anna ahadan Sai ya ga cewa ga wani mutum ɗaya can, utiya afdala mimma utiya, an ba shi fiye da abin da shi aka ba shi. Ya ɗaga kai can yake kallon baiwa wani, ya manci da tashi. Yanzu baiwa wani ke burge shi saboda ta duniya ce, tashi kuma ta lahira ce, kuma ma duniya da lahira ce. Dan dai kashi bakwai takwas lahira ce. Eh, duk abin da dai aka ɗan samu to haƙuri za a yi da shi, so mun taɓi ne, amma mafi yawan majoratin yana wurin Allah ranar tashin alƙiyama. Sai hankalin shi ya tafi ya zaƙu kan wancan da Allah ya saka mai abin duniya, har abin ke burge shi. Manzon Allah ya ce faqad azzama ma saggara Allah, haƙiƙa ya girmama abin da Allah ya wulaƙantar. Wannan baiwar da Allah ya ma wancan da take burge ka wulaƙantacciya ce wurin Allah, yanzu kuma ita kake girmamawa, ba za ku shirya da Allah ba. Wa saggara ma azzama Allah, ya wulaƙantar da abin da Allah ya girmama alƙur'ani. Allah ya girmama alƙur'ani amma bai kallon wannan baiwa. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu ikon girmama alƙur'ani da ma'abotan alƙur'ani. Allah kuma a dalilin riƙon shi ka yassare mu dukkan mahaddata da dukkan wanda suke tare da shi abin da za su ɓata na rayuwa cikin sauƙi ba tare da an yi gumurzu ba, na halali mai albarka. Allah kuma ka ƙara danna zuciya da lallasarta, ka kuma ƙara hangen nesa ga dukkan mahaddacin alƙur'ani domin ya samu dai ya wanye lafiya tare da alƙur'anin shi. Kuma duk ma wannan aikin Iblis ne. Shi Iblis ai ya san girman alƙur'ani, ya san waye Allah, ya san waye menene alƙur'ani. Ƙwarai da gaske, ƙarshen alkhairi kenan, ƙarshen kwanciyar hankali kenan. Allah ya baka shi a zuciya, sannan ya baka littafinsa a zuciyarka. Me Allah yake cewa? Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Sannan muka gadar, muka bayar da littafinmu mafi ƙololuwar darajar littattafanmu, alladhina istafaina min ibadina, ga wa'inda muka zaɓa daga cikin bayan mu. Zaɓi ne, irin ka dubu nawa ne, miliyan nawa ne, ba su da kwatan wannan alƙur'anin, kwata ba su da sadara 10 mai kyau na alƙur'ani, miliyoyi nawa ne. Allah ya ce zaɓa muka, he da muka zaɓa muka darje, sannan muka ce ne ya zamo cikin ahlul Qur'an. Da haka ma da cin alƙur'ani inda yake gode ma Allah, babban gode shi kamar yadda ya gabata ta hanyar riko da umarce-umarcen alƙur'ani da nisantar hane-hanen shi. Wannan shine rabo mafi girma. Manzo Allah ya faɗi a hadisi sahihi sallallahu alaihi wasallam, innakum la tarji'una ila Allah bi shay'in afdala mimma kharaja minhu, ya'ni alquran. Ba za ku koma ma Allah ranar alkiyama da wani aiki wanda ya fi alqur'ani ba. Duk aikin da zaka je ma Allah da shi ƙasa yake da ladan alqur'ani. Duk girman aiki, ladan shi ƙasa yake da ladan karanta alqur'ani. Hadisi ne na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ma da ta an kama mai cin sai a yi ta ma Allah godiya. Allah ya ba mu albarkacin mahaddata, Allah ya sanya mu cikin su, Allah ya dada mu da ayyukanmu, Allah ya sanya mu cikin ahalinsa, ahalullah, ahalul Qur'an, ya sanya mu cikin keɓantattun bayansa na musamman. Allah ya tabbatar da mu cikin keɓantattun bayansa na musamman saboda alfarman ma'aikin Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kar a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama. Masha Allah, wassalamu alaikum.